Almajiranci yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya daɗe yana ci wa mutanen Arewa tuwo a ƙwarya. Yau za mu duba ne da wani hanyoyi ya kamata mu bi don mu duba mu ga cewa wannan ɗabi'a ta tura yara almajiranci an tsaftace ta kuma an kawo gyara a cikinta. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani shirin na Mata a Yau tare da ni Fatima Tahir Abdullahi. Yau mun kawo wanda yake da ruwa da tsaki a harkar nan ta almajiranci kuma ya daɗe a system ɗin. Abin da za mu duba da shi kenan yau a cikin wannan maudu'i na Mata a Yau mai taken Almajiranci Reforms in Nigeria, tare da abokiyar aikina Hafsa.
Hafsisi dai ko?
To, Hafsisi.
Masu kallon, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, masu kallon mu, yau yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda na faɗa, maudu'in mu na yau zai tattauna ne akan almajiranci reform in Nigeria. To amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Daɗi.
Malam Khalifa, wannan specialty ɗinka ne. Me za ka ce game da almajiranci da reform ɗin shi? A taƙaice kafin mu shiga cikin questions ɗin yadda ya kamata.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, shi almajiranci a Najeriya, in ka ɗauko shi, za ka iya cewa, wato in ka ɗan karatun baya, za ka ga amfanin da ya mana a da kusan yana da matuƙar yawa. Tunda kusan tun kafin zuwan Turawa, tsarin karatun almajiranci ɗin shine mainstream. Tunda yanzu ana cewa boko ne mainstream. Amma kafin zuwan Turawa karatun almajiranci ne mainstream.
To yanzu Malam Khalifa, kafin ka shiga cikin wannan, ko za ka ba mu takaitaccen tarihinka, rayuwarka da yadda ka fara shi wannan foundation ɗin da ya focusing akan almajiranci?
Gaskiya ne. To, kamar yadda kika sani, suna na Khalifa Ɗankadai, kuma ni mutumin Kano ne. An haife ni a Kano kuma na yi karatu na a nan Kano, na primary da secondary a Kano Capital School. A digiri na na farko na yi a Jami'ar Bayero, na karanta Business Administration and Entrepreneurship. Daga nan kuma muka fara gwagwarmaya ta irin waɗannan abubuwan. Kuma gaskiya ni wani abun da nakan yi alfahari da shi shine ban taɓa rubuta CV ba kusan sai 'yan shekarun baya, kuma shi ma ba wai na neman aiki ba ne, na wani dalili ne. So ni tun ina jami'a na fara ɗan buge-buge na na neman na kaina da kuma irin wannan gwagwarmayar ta taimakon al'umma. So na zo na shiga harkar tun ina jami'a a 2013 haka, 12-13, a kanmu jami'a BUK suka fara course ɗin entrepreneurship. So da abin ya burge ni, na ga to ai wannan da tun ina ma kamar ko secondary school ne na samu wannan ilimin na ilimin dogaro da kai, wato entrepreneurship, gaskiya sai na ga da na samu ci gaba a rayuwa. To wannan sai sa na fara tunanin buɗe irin wannan foundation ɗin. Amma a lokacin mun karkatar da akalanmu kan makarantu na zamani na gwamnati. So sai muka fara da wani shiri da muke kira BBF, Bridge to Brighter Future. So what we do, lokacin muna jami'a mu ma, to amma dai mukan je makarantun sakandare domin mu dan koya musu abubuwan mu ma da muka koya akan harkar ilimin dogaro da kai. Cewa yanzu fa rayuwa ta canza, ba wai magana kawai kai karatu ka samu result mai kyau ka tafi neman aiki ba ne. Yawwa, za ka iya dogaro da kanka. Akwai hanyoyi da yawa da za ka yi amfani da baiwar da Allah ya baka domin kai ma ka dogara da kanka. To gaskiya daga nan a tafiyar tawa ta fara, har na zo na ga to idan ana maganar wato taimakawa yara ko wayar da kan yara ko ba su ilimi mai mahimmanci, to kusan babu yaran da suke so vulnerable kamar almajirai. To daga nan aka ɗaura ɗan ba na wannan tafiya na gidauniyar KDC.
Masha Allah. To menene strategies ɗin da program ɗinku yake yi don ganin cewa wannan abin nan da kuka sa a gaba, don ganin cewa kun ci ma, kamar yadda na san kuna da objectives ɗinku, kuna da goals ɗinku, abubuwan da kuke so ku ci. To wani strategies kuka sa in place don ganin cewa abin nan da kuka sa a gaba ya zama successful?
To alhamdulillah, gaskiya farko da muka zo kusan shekara 10 baya, da na zo nake gaya mutane cewar ina so na shiga harkar ba da gudunmawa a harkar tsangaya. So mutane da yawa sai suke ta discouraging ɗina, Cewar kai alarammomi suna da wahalar sha'ani, akwai zargi, kuma ba sa yarda da mutane, musamman kai ɗan boko. Misali, za a ce a ɗan gidan wane ma kai mai ka sani akan wahalar rayuwa ko akan wahalar almajirai irin wannan. So amma kamar yadda kika yi magana, strategy ɗin da muka fara amfani da shi shine ɗora tafiyar kacokan akan matakin ilimi da hankali. Me muke nufi shine kafin mu yi komai, kafin mu je kowace tsangaya, kafin mu je gurin kowane alaramma, sai da muka fara zurfafa bincike. Wato muka zurfafa bincike, dogon research akan ma yaya tsangayar take, yaushe aka fara, wani hali ake ciki yanzu, menene da me matsalolin, su alarammomin wani hali suke ciki, almajiran wani hali suke ciki, ita hukuma me take yi akan abin, al'ummar gari me suke yi, kuma me ya kamata su yi. So gaskiya sai da muka zurfafa bincike. Sannan kuma a kan gaba ma shine iyayen yaran. Muka je har ƙauyuka muka tattauna da iyaye, me yasa suke turo yara, musamman masu ƙarancin shekaru ɗin nan.
Gaskiya ne.
So sai da muka yi wannan nazarin gaskiya, sannan sai muka fuskanci abin. Strategy na farko ke. Strategy na biyu kuma shine wato kyautata mu'amala da su alarammomin.
Gaskiya ne.
Saboda wato shi alaramma yana zaune yana ganin gwamnati ba ruwanta da shi, kowa ba ruwansa da shi. To duk lokacin zaman kansu suke.
Shi zaman kanshi yake kenan.
Kuma yaran nan hannunsu suke.
Lokacin da Hannunsu suke, iyayensu su suka danƙawa.
Danƙawa amana.
So duk lokacin da ka je masa da wani gyara kuma kana nuna shi kaskantacce ne, to ba za ku shirya ba.
A dama.
To strategy na biyu kenan. Wato in muka je da girmamawa da komai, mu je mu gaishe su, "Malam, ya hidima? Malam, kaga gashi unguwan nan kowa mai ofis ya tafi ofis, masu noma sun tafi gonakinsu, amma kai gashi an baka da yara. To Allah ya saka ma da alheri wannan hidima da kuke." To daga nan sai ka ga malam ya saki jikinsa.
Ya saki jiki.
Sai kuma ka samu haɗin kan da kake buƙata.
To Malam Khalifa, ɗan sha ruwa kaɗan, bari mu je hutu mu dawo. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam Khalifa, kafin mu tafi hutu kana mana maganan strategies. Har ka faɗa mana strategies guda biyu.
Na'am.
To tambayar da nake so in yi maka kafin ka ci gaba da ba mu sauran strategies ɗin shine, me isa ake turo yara masu ƙarancin shekaru almajiranci? Wasu from 5 years ka gansu suna almajiranci. Why?
E, dalili biyu ne. Na farko, akwai abin da muke kira extreme economic hardship, wato matsanancin hali na rayuwa.
Talauci dai.
Talauci yakan sa a turo gaskiya. Sannan kuma abu na biyu shine what we call firm belief, wato wani yadda da abin. Akwai wanda in ka je ka same shi a karkara zai ce maka shi kakan kakansa ya yi karatu a na almajiranci, kakansa ya yi, babansa ya yi, shi ma ya yi.
Family tradition.
Yawwa, saboda haka kuma zai ce maka idan yaro bai karatun almajiranci daga wannan ƙarancin shekarun ba, to ba zai nasara a rayuwa ba. Eh, akwai wanda ma ya taɓa ce min idan mutum bai bara yana yaro ba, to in ya girma sai ya yi. Shi yasa ake so almajirai su dinka wannan bara suna yara ɗin.
Su kau da talaucin
Su kau da talaucin tun suna yara. To wannan shine harka na belief, wato mutane sun yadda da wani abu cewar tura yaran koda da ƙarancin shekaru koda bayan sun ɗan girma, wato kusan wajibi ne in ana so yaron ya yi albarka kuma ya nasara a rayuwa. So waɗannan kusan su ne dalilai biyu gaskiya.
Alaramma, ina na kai ma alaramma ne. A maganar da kai na farko, ka ce a binciken da kuka yi kafin ma kuka fara wannan abin, kun duba kun ga ta yaya ma tun farko aka fara yin shi almajiranci. So I'm very sure bayan da za a yi a fara abu ba dan ko kuma irin ba wai ko dan an san cewa akwai abin da za a cimma a ƙarshen yin wani abin ba. So a lokacin da aka fara ɗin, akwai wani target, akwai wani abin da suke samu. Ko ba haka ba? Za su samu ilimi har su ma su zo su zama malamai ma su dinga koyawa wasu. So shine kamar abin da suke gani za su samu a wannan lokacin. Amma a yanzu abin ya sauya zani. Saboda za ka ga da yawan unguwanninmu ba da wuya ma ka shiga ko GRA ne, balle ma kuma a ce wurin da ba GRA ba, sai ka ga wa'annan almajiran. Wasu ma tun safe, rana, dare suna nan. Sai ka rasa to yaushe ma suke zuwa karatun. Abubuwan da ya kamata a ce sun koyan ma ba su iya shi ba. Kaman titi ne yake musu tarbiyya. To me yasa har yanzu suke yin wannan abin?
Tunda ba samun abin da ya kamata su samu ɗin suke yi ba, me yasa iyayen har yanzu suke turo su, su ma kuma masu karɓan su ɗin har yanzu suke karɓan su bayan ba a cin wannan nasarar da ya kamata a ce an ci?
Wannan mindset ɗin na in ba kai ba.
Eh, to hakikanin gaskiya abu biyu ne shi ma. Akwai na farko shine regulation. Karatu na almajiranci ko karatun tsangaya kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yin su kara zube har yanzu a Najeriya. In ma ba za ka ce shi kaɗai ne abin da ake yin sa kara zube ba. Ba wani tsari, kowa zai iya zuwa ya samu wata varanda ko ya samu ɗan wani guri kawai ya kafa, ya ce ya kafa makarantar tsangaya. Kuma zai wahala a ce dan me. So ba regulation. Ba hukuma ba ta fiya sa ido a kai ba. Kuma gaskiya saboda ana tunanin harka ce ta karatun Alkur'ani, so in aka zo karuwa ce. To wannan rashin regulation din shine ya saka kika ga har yanzu ana yin abin. Duk da wani lokacin ana samun natijar da ake so ta samun karatun da tarbiyya da ilimin, wani lokacin kuma ba a samu. So wannan shine. Sannan na ji daɗin tambayar da kika yi na ɗan karatun baya ɗin nan kaɗan. Zan so na ɗan ce wani abu a kansa, ta ina ma aka fara karatun tsangaya ko karatun almajiranci. Wato abin zai baki mamaki idan aka ce miki kusan malami dai na farko na wannan al'ummar shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tsangaya ta farko da aka kafa, an kafa ta ne lokacin Sayyidina Umar. Tsangaya da almajirai yadda kika ga ake wannan karatun namu, tun shekara 1400 baya aka kafa ta. Shi ya fara kafa ta, kamar yadda ya zo a nasosi na tarihi cewa ya zo yana ɗan zaga garin Madina a matsayinsa na khalifa, sai ya ga yara irin kamar dai yara of school age na yanzu zaka iya cewa suna yawo a gari. Sai tambaya ce, waɗannan yaran ina iyayensu? Sai aka ce iyayen sun tafi yaƙi. Kun san lokacin Sayyidina Umar an buɗe ƙasashe da yawa. An samu bunƙasar ƙasashen musulmi da yawa. So lokacin musulmi da yawa sun tafi wancan, sun tafi buɗe wancan garin haka dai. Sai ce to maimakon su dinka watan gaririya a gari, a samu malami da yake da Alƙur'ani, ya hadda Alƙur'ani, ya dinka naƙala musu karatun Alƙur'ani suna haddacewa. To farkon kafa tsangaya ta farko kenan aka fara. So kuma ana biyan malamin a bital mali, kin ga ba maganar bara.
Haka ne, ba
Saboda gwamnati ce take ɗaukar nauyin makarantun. So kuma wani abin da zai baki mamaki, tun a lokacin aka fara amfani da allo. Saboda wanda ba sa iya haddacewa, sai malamin ya shawarci Sayyidina Umar ya ce to a dinka rubuta musu, dinka rubutawa a allo Suna karantawa har su haddace.
suna karanta.
Abu na gaba akan wannan tarihin da zai iya ba ku mamaki shine akwai lokacin da Sayyidina Umar ya ɗan yi wani balaguro, yana khalifa ɗin dai. To ya shigo gari kusan da almuru. Malama Hafsa, kin san almuru ai. Gab da magariba.
Ina da ta tunani.
To al'adar mutanen da ba sa shiga gari da daddare. So sai aka ɗan zauna a kamar outskirts, kamar wajen gari haka. A nan ya kwana. To wannan yaran da malamansu da suka ji an ce khalifa ya zo, sai suka tafi taron shi ranar Alhamis. Aka je aka kwana tare da shi, ana ta murna shugaba ya dawo, kamar nan dai a ce shugaban ƙasa ya tafiya ya dawo. So ranar Juma'a aka shigo gari, shi ma ana ta jin daɗi, ana farin ciki. To Alhamis nan da Juma'a ba a yi karatu ba. To wannan shine asalin hutun Alhamis da Juma'a Har yanzu ake yi.
Da Juma'a da har yanzu.
So abu ne mai tarihi, abu ne mai daraja, mai kima, wanda ya kamata a ce mu kalle shi ta fuskar reform ɗin, a inganta shi, a gyara shi.
Yanzu ba za a iya soke shi ba
Ba magana na a soke shi ba. Ni ba na ba da shawara a soke gaskiya, sai dai akwai hanyoyin da za a ba a gyara. Kamar yadda nakan ba da misali, akwai matsaloli da yawa da suka dame mu 'yan shekarun baya, amma kuma yanzu an warware su. So matsalar karatun almajiranci shi ma is not a rocket science. Ba wani abu ba ne da wai za a ce ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
To amma
A'a, in dai gwamnati da masu ruwa da tsaki da wanda ya kamata su shigo suka shigo, aka yi abin da ya kamata, za a warware shi.
To amma kuma Malam Khalifa, in baka manta ba, yawancin yaran nan wasu ba ma karatun suke ba. Yawancinsu, saboda kaga da cinka da shanka da suturarka duk a kanka take. Ɗan yaro ɗan shekara 5, ɗan shekara 6 sai ya je ya yi bara zai samu ya ci abinci. Kuma wani abin ikon Allah, yaran nan ko ba sa cuta. Wallahi da wuya ki ga sun yi cuta. Saboda lokacin ba zan manta ba, muna makaranta zaki ji 'yan ajinmu sun ce abinci in ya lalace Ka ba almajiri, kai in ka ci za ka Amma su ba za So ba wannan care din na Kin gane, cikin har ya saba da ɗaukan wahala.
Za ka samu ciwo. Lafiya. Gogu. Sun gogawa. Eh, ya saba.
So me isa irin haka ba za a samu kamar yadda ta faɗa, a sa regulation na age, sannan kuma a sa irin regulation na manual labor ɗinnan da yaran nan suke yi saboda su ciyar da kansu, because da tausayi.
Kansu,
To gaskiya kin wato yadda nake tunanin abun duk kuna biyo min shi yadda nake so.
To, masha Allah.
Eh, wato wannan maganar taki tana da mahimmanci. Abin da muke cewa shine wannan reform din must satisfy two criteria. Ma'ana, it must be comprehensive. Sai ya wato zama foolproof, bi ma'ana ta kowane ɓangare ka taɓa, wato ya zama yana da ƙwari kuma yana da inganci. Sannan na biyu, sai ya zama sustainable, sai ya zama mai dawwama, mai ɗorewa. Tunda in ba ku manta ba, ai hukumomi da gwamnatoci a matakai daban-daban a baya sun ta yunƙurin kawo gyara, amma abin is not sustainable, bai ɗore ba.
Gyara, ƙwarai da gaske.
Lokacin Goodluck Jonathan, 15 billion ya bayar aka buɗe makarantu 157 a arewacin Najeriya na almajirai.
Na
Mu a nan Kano guda 12 muka samu, amma har yanzu makarantun ma an manta da su.
Haka ne.
I'm sorry to say, da yawa ma yanzu wanda suke makarantun, mu gara Kano ma an ci gaba, duka 12n suna nan, kuma wata gwamnati ta zo a baya ma ta ƙara uku.
Uku.
Yanzu muna da 15 ne. So kuma amma dai da yawa za ki ga ba wai ainihin almajiran ba ne ɗaliban. To inda na nufa a nan shine maganar da kika yi na reform da kuma regulation, ya za a yi maganar movement na yaran, migration ɗinsu da sauransu.
Na yara,
To shi wannan model ɗin namu ko reform ɗin da muke yi yanzu.
Malam Khalifa, ka yi bayanai da yawa. Ina jin ya kamata ka ɗan sha ruwa ka huta. Ni da Hafsa mu ɗan yi absorbing abubuwan da ka faɗa.
Sosai.
To.
Masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu da wannan hirar da muke yau. Kuma za mu je hutun ɗan ƙanƙanin lokaci, amma yanzu nan za mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan ƙanƙanin lokaci. Malam Khalifa, kafin mu tafi kana ta bayanai bayanai, na ɗan katse ka dan ka ɗan sha ruwa, ka ɗan catching breath ɗinka. So kana mana magana akan makarantun reforms ɗin nan da past administration suka yi. So bismillah.
Gaskiya ne. To dama muna maganar like series of previous interventions da aka samu wanda amma unfortunately ba su zama, ba su ɗore ba, ba su dawwama ba, babu sustainability. So shi yasa na ce dole in ana son reform ya zama ya biya bukata, ya samar da natijar da ake so, sai ya zama is comprehensive and sustainable. To shine muka kawo maganar sustainability, cewar ga wasu abubuwa da aka yi a baya masu kyau amma ba su ɗore ba. To shine kuma da na fara kawo magana model ɗinmu, cewa to mu me muke yi to ensure comprehensive and sustainable reform? So mu abin da muke yi gaskiya, na farko sai muka ce to ensure comprehensive and sustainable reform kana buƙatar approaches guda biyu. Na farko shine ya zama duk abin da za a yi ya zama akwai community inclusion. Dole.
Ownership kenan.
Yawwa, al'ummar da ake so a yi wa abin sai sun zama da su ake yi.
Eh, wannan haka yake.
Nakan kalubalanci NGOs da irin manyan international organizations da suke abubuwa almajiri cewar a iya wane mataki kuke neman shawarwarin alarammomin nan da almajirai da iyayen yara da sauran masu ruwa da tsaki, local leaders na unguwa, dagaci, mai unguwa, liman, local kungiyoyi da sauransu, before you design your program?
kafin su yi abin da suke
So ba za su ce maka, "No, we do it, ai mukan muna yin focus group discussion." I'm like, "What? Focus group discussion is just a research tool." But ina magana ne akan duk abin da za a in aka ji wannan al'ummar, to a ja su a jiki, kuma duk abin da za a yi da su, a yi shawara da su, kuma su ma su zama part of the decision making body na wannan project ɗin. Su zama duk wani hukunci da za a yanke ya zama za a shawarce su a kai.
Haka ne.
Kun gane?
Kuma kaga that way ko ba a fata a ce yau ba KDC. Already community din is involved.
To inda za mu dira next kenan shine community ownership. To inda aka including communities din, to su kuma they will own the reform. To wannan shine kololuwan nasara.
Daga inda aka ce su al'umma sun fara ji cewa wannan shirin nasu ne, ba na KDC ba ne, ba na gwamnati ba ne, shirinsu ne, to ko da kai ko ba kai, kamar yadda kika faɗa, Malama Fatima, za su ci gaba.
Ci gaba.
To baka da matsalar sustainability, shiri zai dawwama, zai ɗore. Nakan ja hankalin alarammominmu. KDC tana da interventions a 78 tsangaya schools yanzu in six states, a jihohi shida. So duk makarantar da muka je physical verification visits ko irin da M&E assessment, nakan tambayi alaramma, "Akaramakalla, ya ake gudanar da waɗannan abubuwan da muka kawo?" To inda nake ganin an samu nasara shine idan malam ya ce min, "To Malam Khalifa, kun kawo kaza kaza, amma muna yin kaza har yanzu, amma kaza mun canza saboda muna ganin kaza da muka kawo a madadinsa ya fi mana."
Yafi.
To shine nake sanin wannan an samu tasiri, impact ɗin da ni nake buƙata. Amma idan na ji alarama kawai ya ce min duk abin da muka kawo musu shekara 2 baya har yanzu shi ake yi, to na sa akwai matsala.
Alaramma Khalifa. Kaga da kai maganan su wa'annan ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na waje, irin tallafin da suke bayarwa da ya kamata a ce sun haɗa hannu da 'yan unguwanni, in gaskiya ni ma na yarda da wannan. Saboda akwai lokacin da na manta dai wani ƙungiya ne da suka taɓa kawo irin jakakuna haka na yara na makaranta wanda su wa'annan almajiran za su tafi da shi. A jikin jakan gashi fa kiri-kiri an sa "not for sale", amma kuma sai ka gansu a kasuwa an riga an kasa su ana sai da su,
Ana talla.
You see?
Saboda tsabar su ba su bi diddigi sun je har wurin da ya kamata a ce abin ya kai ba, sai aka yi boycotting din shi. To amma wani abu da nake so in tambaye ka shine, shin KDC kuna ƙoƙarin ku ga cewa wannan reforms din sun zama kamar law, ka gane, ku zo ku yi abin ɗin shi, ku yi proposal ɗin shi, a yi passing ɗin shi, wannan as a bill, a yi passing ɗin shi into law so that ka san komin ki komin so, siyasa yana da ƙarfi a Najeriya, kuma kowane irin abu na ci gaba ne sai an samu yadda za a yi a siyasantar da shi.
Ya zama doka.
To amma in abu ya zama doka, in wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka, dole dai yanda dokar ta ce a yi a haka za ka ga ko da siyasan za ta shiga, amma dai za a samu wannan continuity ɗin.
Wato kamar kuna ɗan leƙawa zuciyata ku gano abin da nake so mai magana, sai ku yi min tambaya.
Sai a maka tambaya, to alhamdulillah.
Gaskiya I really commend your questions. They are very coherent with what I have in mind. Now, that's the difference between intervention and reform. Kin gane?
Na gane.
Shi intervention kana yi ne daga duk inda kake, kuma yana da sauƙi. Kawai kana daga Europe ko America za ka iya turo da dala dubu kaza. Ka ce kawai ina so a samu tsangayu biyar ko 10, a irga yaran nan, a yi musu uniform, a gina banɗakuna, a sai buhun shinkafa a kai kowace makaranta. It's an intervention. It's good, it's charitable. Amma zai warware matsala almajiranci?
Ba gaskiya.
It's a short term solution.
Short term. Yes. So, but matsalar kuma da yawa hukumominmu da even sauran NGOs ɗin duka sun fi mayar da hankali akan intervention.
Saboda su mata na suke benefiting.
So shi kuma reform shine kamar yadda kika faɗa, sai ka shiga cikin communities ɗin. Yanzu ni kin ga saboda tsabar shiga ma cikin alaramomi kin ce ni ma na zama alarama.
Alaramma.
To wallahi kuma ba ke kaɗai ba, wurare da yawa. Yanzu in na je irin su Adamawa, Yola da irin Sokoto da waye, duk alaramma ake ce mu.
Ka gani?
So tsabar shiga communities ɗin, na zo wasu abubuwan tunani na ya ma ɗan canja da wasu mutane irina da suke a matsayi iri nawa. Kin gane?
Na gane.
So haka reform yake, sai ka shiga cikin al'ummar, ka rayu da su, ka fahimce su. Kin gane values ɗinsu. What are their socio-economic realities? What are their peculiarities? Wace irin rayuwa suke yi? Ya yanayin tattalin arzikinsu yake?
Haka ne.
Kai a wurinka ₦100 ba wani abu ce. Amma ta yi a irin wannan wurin ₦100 is something.
Haka ne.
So duk sai ka gane wannan zaka iya reform. Sannan kuma reform consists of two things. Akwai support programs, shine irin wannan da muke yi, mu je mu curriculum, mu kai makaranta da sauransu. Akwai kuma advocacy. Advocacy shi kuma kamar da kika faɗa shine kamar raji na kawo canji.
Haka ne.
Musamman ga policy makers, su gwamnati.
Haka ne.
A musu advocacy akan ana buƙata a yi doka akan kaza da kaza. So to answer your question dai, muna yin wannan tsarin na wato aiki da hukuma ko gwamnati wajen samar da integrated Wato doka. Yanzu ma muna planning wani gagarumin taro na ƙasa wanda muke kira National Policy Dialogue on Tsangaya Education.
Kyau.
Insha Allah cikin shekarar nan za a yi, kuma duk wani babba tun daga kan lamba ɗaya muna sa rai har ƙasa kowa zai zama a wurin domin wannan conversation ɗin a advancing ɗinsa, kuma a fara tsarin mayar da irin waɗannan reform initiatives ɗin doka.
Alhamdulillah. Da kyau.
Yes.
To Malam Khalifa, ina ji kana ta almajirai, tsangaya tsangaya. Ina KDC ta bar mata?
Yawwa, to kin ga kin ƙara dawowa da wata tambaya mai mahimmanci. Wato tsarin almajiranci, mata suna da rawa da suke takawa sosai. I'm sorry to say, wajen ɓacinsa da kuma wajen gyara shi.
Au.
Yes. Wajen ɓacin nasa ba laifinsu ba ne.
To.
Misali, lokacin da muke wani assessment, lokacin na fara gane, ina ga 2018-19, na fara gane cewa ashe ma almajirai da yawa irin ƙananan nan mata ne suke turo su. Amma ba wai don suna so su turo su ba. Misali, akwai matar da muka samu, mijin ya sake ta, misali. So tana gidansu tare da kakar yaran, mahaifiyarta kenan. Sai ta zo, ita ma mahaifiyar makauniya ce, ba wani ƙarfi ne da ita ba, ita kakar yaran. Ta zo ta samu wani mijin, ta yi aure, shi kuma mijin ya ce ba zai ɗauki 'ya'yanta ba. So at the end kakar ta ɗan fara riƙe su, ba za ta iya ci gaba da riƙe su ba.
Ba za ta iya ba.
What's the next option?
Almajiranci.
Almajiranci. So these are the things that are happening at the local level, especially irin rural communities.
Rural communities.
So kin ga mata inda suke abin nan kenan. Sannan kuma again, yanzu kamar in na shigo, ina fata za mu samu lokaci na ɗan taɓa, na ɗan yi tsokaci akan model ɗinmu da abin da muke yi differently. So za ki ji zan yi magana akan checking the flow, wato daƙile shigowar ma almajiran. Ta ya za a daƙile? Shine abin da muke kira creating integrated learning, skills development and economic opportunities in rural communities. Wato samar da damammaki na ilimi, koyon sana'a da haɓaka tattalin arziki a ƙauyuka.
Da kyau.
Ta ya za ka yi wannan?
To Malam Khalifa, idan muka dawo za ka mana bayanin wannan what you're doing differently din.
Yawanci ta kan mata. Okay.
Amma kafin nan ɗan sha ruwa.
To.
Hafsisi, ke ma sha ruwa. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To, hirar tana ta ɗaukan zafi. Muna shiga cikin mind ɗin Alaramma, muna ɗebo questions muna fesa masa.
Alaramma. Ne ai.
To Malam Khalifa, mun dawo.
Na'am.
So kafin mu tafi, ka yi magana akan yadda mata suke contributing to wannan almajiranci.
Mata.
So yanzu at KDC, menene kuke yi differently don ganin cewa wannan reforms ɗin, kamar yadda ka ce, are owned by societies ɗin nan kuma akwai sustainability? What are you doing differently?
Haka. To a gurguje, abin da muke yi shine, a fahimtar mu da duk wannan tsawon lokacin da muka ɗauka, mun gano cewar in kana so ka kawo ci gaba mai inganci da ɗorewa, in ba ku manta ba, comprehensive and sustainable, to sai ka yi abu biyu.
Haka ne.
Na farko, sai ka tsara yadda za, we call it stock and flow model. Zan yi bayani. Sai ka tsara yadda za ka yi empowering stock of almajirai da suke musamman a biranenmu. Shine stock ɗin. Almajiran da suke tsangayinmu a birane, saboda a nan harkar barace-barace da exploitation da vulnerabilities ɗinsu ya fi yawa. So ya za ka yi addressing wannan stock ɗin na almajirai da suke birane? A taƙaice sai muka ce to na farko dai, in dai tsangaya makaranta ce, to dole sai an samar mata operational guidelines da kuma curriculum. Wajibi bayan da za a yi koyo da koyarwa ya tafi idan babu ƙa'idoji, guidelines, idan babu manhaja ta karatu, curriculum. Even though tsangayu suna da curriculum ɗinsu kusan shekara 1000 baya, babbaƙu, farfaru, ka tafi ka tafi har ka je kai satu ko? To amma yanayin tsari, Malama Hafsa, da da lokaci da duk na buɗe muku yadda za ka ɗauko tun daga nursery ka je har professor a tsarin tsangaya da curriculum ɗinsu duk, to amma ba lokaci. To amma sai muka ga tsari na zamani ya canza, dole sai an ɗan ƙara su ma inganta curriculum ɗin nasu, kuma an shigo da Ilimin zamani da sana'o'i. Sai muka ce to sai an samar da skill based curriculum da kuma operational guidelines, which we did. Mun samar da curriculum ɗin kuma da alarammomin. Za ku yi mamaki, ana ga a cikin hotunan da na bayar akwai hotuna da yawa da muke sessions da alarammomi. Za ku yi mamaki irin gudunmawar da suka bayar, wanda mu abubuwa da yawa da ba mu yi tunaninsu ba, su suka gyara mana tunani, suka ɗora mu akan hanya.
Suka bayar.
Sannan shi kansa guidelines ɗin haka, ba zan yi zurfi ba nan saboda lokaci, amma dai mun samar da waɗannan kuma tare da communities ɗin through our approach, wannan community driven approach ɗin na magana inclusion da ownership. Mun yi wannan, sai muka ce to ko da ka samar da curriculum da guideline, ai still akwai inflow na almajirai on three levels. Mun yi magana stock, yanzu za mu yi magana flow. Flow ɗin nan is on three levels. Akwai rural to urban migration, akwai interstate migration, akwai cross border migration. Now, ya za ka yi? Saboda mun ga lokacin Malam Shekarau da yana ta interventions wa stock ɗin, so kuma aka yi ta kwararowa daga ƙauyuka, daga wasu jihohi, ƙwarai kuwa.
Ana ta kawo yara.
Lokacin za a gina wa Alaramma gida, a bashi shanu da kayan noma da sauransu. So kuma sai attracting influx na alarammomi da tsangayi da almajirai.
Alarammomin. Zama sana'a.
To idan kana so wannan reform ɗin naka na stock ya zama comprehensive and sustainable, mu ci gaba da tuna wannan ka'idar, sai ka kuma addressing flow ɗin.
Haka.
Flow.
To shine na muke magana ɗazu, the way to address the rural to urban migration shine through creating economic opportunities in the rural communities. Kuma to us, women are the key. Shi yasa tun da aka ce shirin mata a yau, a ɗan nazarin da na kafin na zo, na ce zan emphasizing wannan point ɗin.
Haka ne.
Gaskiya.
Women are the key. In kana so ka samar da wato arziki mai yalwa da ɗorewa, to ka empowering mata.
Mata.
Gaskiya.
Da duk ɗan abin da ka ba su, da yawansu suka riƙe kuma abin ya ɗore.
Haka ne.
Saboda haka abin da kuma ya sa muka san wannan abin is working, kuma wani abubuwan duk ba karantowa ne ba, ba wai wani ne ya min lecture ba, a'a, mun gwada ne practically. Mun yi kuskure a wani wuri, mun gyara, mun yi wani abin ya yi daidai, mun gwada a wani wurin kuma ya ɓaci.
Gyara.
So haka aka yi ta yi, pilot project muka yi ta yi, a gwada na trial and error, har muke ganin an kai wannan mustawan da wato model ɗin ya kai da za a kai shi into national discourse.
Trial and error.
To end this point, inda muke cewa maganar daƙile flow ɗin nan, bari mu ba ku misali biyu.
To.
Yanzu kamar ba damuna ta sauka ba, idan ka je makarantar da take da almajirai 100 nan da next month, a tunaninki almajirai nawa za a samu?
Gaskiya 10.
Why?
Saboda sun tafi noma.
Alhamdulillah. So kin ga that means da a ce akwai year round farming a ƙauyen yaron nan, zai zaki gan shi a garin
Haka ne. Ba zan gan shi ba.
Gaskiya.
Larura ce ta kawo shi, most of them. Wannan goman tayu da zaki gani su ne karatun ya kawo su. Kin gane? So that's why economic opportunities su ne key to attracting back almajiran nan back home.
Haka ne.
Ba masu 'yan ƙauye su zo birni ba ne, amma muna so in sun zo ya zamana suna da kima da daraja kuma gudunmuwar da za su bayar cikin al'umma.
Haka ne. Gaskiya. Kar su zo su zama liability.
Kar su zo kuma su zama a wulakance.
Haka ne.
To wannan shine misali na ɗaya. Na biyu kuma, in dai dan magana karatu ne, to hadisin bini matilla na zaga gurare da yawa in all these northern states, kusan ba inda ban shiga ba, and remote communities. Kusan duk garin da na je, komai ƙauyantakar ƙauye, akwai wani zaure da akwai wani malami da yake karatu. Komai rashin iliminsa, amma dai malam ne, malam ne.
Malam ne.
Ko yaya ne, in dai garin musulmi ne, ko yaya ne akwai. To kin ga in dai dan ilimi ne, ai za a iya kai yaro wajen wannan.
Haka ne, ba sai ya
Wai sai an kai shi birni.
Sai ya baro ba.
Gaskiya.
So issue na migration mostly magana ce ta economy.
Haka ne.
So wajibi sai an empowering 'yan ƙauye, an samar musu economic opportunities. Musamman ni I always recommend mata are the key.
Gaskiya.
Mata, in aka empowering matan ƙauye, to zai wahala ya zamana yaran nan ba za su rabu da
Kuma ba za su zo su rabu da 'ya'yan nasu.
Ai ba Ba za su rabu da su ba.
musamman masu ƙananan shekarun nan. So this is actually what we are doing. Magana ce mai faɗin gaske gaskiya.
Gaskiya.
To amma dai ina ga zan bar shi a haka.
To yanzu Malam Khalifa, KDC, gaskiya you are doing a lot. In fact, we have learnt a lot mu kanmu, kuma mun san masu kallon mu ma have learnt a lot.
Insha Allah.
To amma kuma ka san duk da tafiya ta yi tafiya, all these things da kai listing, kamar everything has been going smoothly. Wani challenges kuke facing a KDC?
Akwai su da yawa gaskiya. Kusan tun da muka fara ma, kamar yadda na gaya muku, people were not taking me serious da farko. A yaron nan kawai dan ya gama makaranta ne da baban shi ya sama mishi aiki a wani babban wuri a Abuja, kawai zai manta ma da almajiran da sauransu. So wannan challenge din na rashin ma mutane su ɗau abin da gaske.
Ba vision ɗin. They don't share your vision.
Yawwa, even if they share the vision, they don't believe that I'll be consistent.
Long term abu Ne,
It's long term. So wannan was a challenge, tunda kin san kamar yana karya mutum gwiwa.
Sosai.
So but alhamdulillah we persisted. Sannan kuma akwai kamar ƙalubale na rashin synergy among the stakeholders. Su masu ruwa da tsaki a matakin hukuma da matakin NGOs har to alarammomi and the communities. So kusan kowa yana so ya je ya nashi. Kun gane, kowa yana so ya ce yana project na almajiri, yana project na almajiri.
Kuma ai ba zai yiwu ba, sai dole an haɗa hannu.
Exactly. But it's fine.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
It's fine. It's charitable. Kowa ya je nashi. Amma mu what we advocate shine let's have like a coordinated regional approach na arewa.
Haka ne.
So okay, we have adopted this approach.
Haka ne.
Amma kuma kowace ƙungiya za ta je ta aikinta.
Tana yin
Kin gane? Amma dai idan abu 100 ne, idan 99 sun raba mu, to abu ɗaya ya haɗa mu.
Ya haɗa mu.
Aƙalla kowa ya biyo hanyar shi, amma dai ya zamana muna
Sai a haɗa
Meet in the middle.
destination ɗaya. So this has been a challenge gaskiya, amma dai alhamdulillah so far we've been able to rally a lot of the stakeholders cewar akwai buƙatar mu haɗu da murya ɗaya domin mu advancing shared values da interest ɗinmu.
Wannan haka yake.
Tunda in dai da gaske muke so muke a yi gyaran, in dai da gaske muke, to wajibi mu haɗa kai domin tun daga gwamnatin tarayya, kamar yadda yanzu muke so a samu wani federal framework da zai guide reforms ɗin, sannan kuma ya sako states, duk da basic education responsibility ne na states, amma we believe we need a federal framework wanda states ɗin ma zai guide ɗinsu.
Ka so inda yake mun ƙaiƙayi, basic education. Amma bari mu je hutu mu dawo sai mu faɗa wannan tambayar. Masu kallon mu, za mu je hutun ɗan ƙanƙanin lokaci, amma yanzu nan za mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan ƙanƙanin lokaci. Muna fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Hafsisi, Alaramma Khalifa, kamar yadda Hafsa ta sa maka.
Malama Fatima.
To yanzu za mu ɗan yi wani segment teaser wanda muke kira, wanda Hafsa take kira "Faɗi ra'ayinka".
Na'am.
Ko hakan take faɗa dai, gashi nan dai. So wata mata ce ta ce aurenta yana girgidi. Dalili kuwa shine sun yi kamar arguing da mijinta. To a cikin wannan argument ɗin sai ta ɗan taɓo mahaifiyar shi.
An yi faɗa?
To shi kuma wannan abin sai ya ɓata mai rai, sai ya kai mata hannu. Ta tafi gida tana kuka, ta gaya wa yayanta, yayanta ya haɗo jama'arsa. Aka je aka yi wa miji duka.
Tabɗijan.
To bayan yayanta ya koma gida, ta dawo gida sai ta ga kayanta a waje. Yanzu abin da take cewa shine tana son mijinta. Ya za a yi?
Tana son mijin?
Ya za a yi?
To, gaskiya dai miji da tana son sa da bata taɓa mahaifiyar shi ba. Shi ma
Ka san wasu da zuciya.
Ai ana tuntuɓen harshe.
Ka san wasu da zuciya.
Ai it's a no go area.
Haka ne.
Hajiya Hafsa. Shi ma kuma gaskiya kuskuren da ya kai mata hannu.
Tuntuɓen harshe fa. Wannan haka yake.
That's the biggest mistake.
Amma uwa fa.
To still, to gaskiya ita ta ba shi haƙuri kuma ta ba wa uwar haƙuri.
It's Amma kar ka manta fa laifi biyu ta yi. Ta taɓa uwar shi, yayanta ya mishi duka.
Kuma ga duka, na manta na dukan.
Gaskiya.
A ba magana gaskiya.
Laifi biyu.
Eh, ba magana.
Laifi biyu ta mai.
Eh to amma ita ita haka ne saboda maharin da ya mata.
Tunda har da duka.
Amma kuma ita ma ita zagi maman shi. Da an yi one one kawai an haƙura.
A bisa tuntuɓen
Da an haƙura.
Kin gane? Bari ki ga. Idan kana zama da mutum, mata da miji suna zama. There's something called intentional behavior. Bayan da za a yi mata da miji suna zama, balle kuma gashi daga yadda ta nuna tana son shi, I'm sure shi ma yana son ta, zama ne na soyayya. Akwai abin da mutum in yayi kai ka san is an honest mistake. Ban ce da ta taɓo mahaifiyar shi ta yi daidai ba. Amma zai iya kisan mu mata bakin mu ba shi da linzami wani sa'in. In muka fara magana Sai mu dinga sakin layi. So da yawa mace suna faɗa da miji, har ma za ta ce ya sake ta. Kuma inda ya sake ta, za ta fi kowa ihu da kururuwa. Kin gane? So ni I want to believe cewa ta yi kuskure. Kuma irin tsakaninta da Allah ɗin ta yi kuskure akan wannan taɓo mahaifiyar shi ɗin da ta yi. So shi da ya daure, da ya cije, ai namiji ne. Ya
Ni dai what I can
Amma dai deal breaker ɗin.
daure ya cije. Akwai wurare da yawa da zai iya ladabtar da ita ba tare da ya watsa wa fuskanta mari ba.
Ah, of course, mari
No, but haka it depends on me ta ce about maman tashi.
To wannan ma ba a san
It
To wannan
detail ɗin ba.
depends on me ta ce, saboda akwai abin da mutum zai iya faɗa da uwa fa.
A wannan haka
Shine zan ce dama wannan uwar da aka taba is the deal breaker.
Is the deal breaker.
Amma har dukan da ba ita ta dake shi ba, zai iya haƙura.
Ga
Zai iya haƙura, wannan
Amma deal breaker ɗin gaskiya uwar taɓa.
To ya bai haƙuran ba?
Ai kawai kai ya haƙura. Sai mu na alarammomi.
A lallai.
To, mugun ji da mugun gani dai.
Allah ya kiyashe da shi.
Ya raba mu da To Malam Khalifa, yanzu tambayar da nake so in yi a nan da ta daɗe tana ɗan abin nan ɗina shine, ka yi magana akan yadda previous administration sun yi makarantu for tsangayoyin nan. Me isa ko kuma me zai hana ba za a yi integrating tsangayoyin nan su yi incorporating kamar some form of basic Western education a cikin curriculum ɗinsu ba? Yadda yaran at least kaga a samu a nan, a samu a nan.
A can sosai.
Eh.
Gaskiya ne, I like your idea na cewa a integrating a cikin makarantun. Ba wai a ɗiba almajirai a kai su makarantu ba. Because da zan ce miki ba ma mu da kuɗin, we don't have enough classrooms for all those kids in our basic education infrastructure. So, but integrating basic education, mainstream education a cikin tsangaya, in fact, that's what we are doing.
Cikin abun
Ba mu samu lokaci ba ne, shi yasa ban muku bayanin curriculum mu ba, da kuma ya muka yi implementing din shi, da kuma impact da outcomes ɗin da aka samu from the curriculum. Gaskiya shi ma is a whole lot of abubuwa wanda aka buɗe, magana ce mai faɗi.
Ni a gurguje da Allah, Alaramma. Ka san duk inda akwai mutane an ce ana samun mara kyau ne, ko ya Hausan yake, ka gane, irin inda akwai nagari, yawa,
Ɓata gari
Yawa.
duk inda akwai nagari akwai ɓata gari. Akwai wani abu da kuke yi domin ku ga cewa kun tace su alarammomin? Tunda akwai waɗanda suke yin abin fi sabilillahi daidai wa daida. Abin da yasa na faɗa haka ce ni na taɓa yin almajirin da na so in sa shi a boko, amma alaraman shi ne ya hana shi. Daga baya ma raba mu ya shi kenan, sai ya daina zuwa ma gidana kwata-kwata. To ka gani, inda a ce da gaske ɗin yana son ci gaban wannan yaro, dan yaro ne mai hankali kuma yana da gaskiya, Muhammadu. Na so a ce ko karatu ne ya iya yi.
Yes, literacy.
Yawwa, basic literacy.
Kawai.
Ka san sunanka, ka dan iya dan karatu haka, kin gane?
Rubutu da karatu.
Yawwa, rubutu da karatu. To amma shi wannan alaraman ya dage, ya dage, abin ma har ya zama kaman abin nan, sai na haƙura. Na ce Yawwa, into wani abu da ba ma shi da kyau.
Kamar zaki initiating din shi.
To sai na haƙura kawai. To haka ma muka rabu da shi. So kaga ya kamata a ce su ma ɗin, in ma za a waya musu da kai ne, in kuma ma a cikinsu akwai wa'anda ko an waya musu da kai ana ganin su fa sun karkata nan, akwai wani hanya da za a iya bi a tace su?
Gaskiya ne. To, two things. A matsayina na alaramma, kamar yadda kika faɗa, zan ɗan yi son kai.
To, haka ne.
So maybe wannan rashin barin ki ki sa Muhammadu a boko, it may not necessarily mean cewa alaramma nan ba shi da kirki.
To.
Kin gane? It may not. It depends on how you approached him. Kin gane? Kuma wani lokacin, no matter how much good your approach is, may not be good enough for them. Kin gane? So but it depends on maybe what you could have followed up with, misali. But I know you did your best. So that's one. Two kuma, of course, kamar na faɗa ne magana akan curriculum da operational guidelines. So a cikin wannan operational guidelines ɗin da muka fitar, muka yi wa gwamnati recommending. So akwai tsari na registration and validation. Cewa su kansu makarantun sai an sake revalidating ɗinsu. Sai an musu register. Sannan kuma kowace makaranta kafin a bata certificate, kamar yadda ake wa formal schools. Ni ina da secondary school. So na san wahalar da na sha kafin na sami certificate na registration. Sai da aka yi ta zuwa a zuwa assessment, a duba ban ɗaki nawa ne, kaza kaza ne, a nan za a sa fire extinguisher, nan za a sa kaza, exit nawa ne.
So but at a very rudimentary level na tsangaya din, su ma ya kamata a ce ana irin wannan assessment din.
Haka ne.
Gaskiya. It should be up to a certain standard.
So in aka yi Standard, God bless you. So in aka yi wannan, sannan kuma shi kansa alaramma a nan za a gane waye shi. Kin gane, a ɗau database ɗin shi, daga ina yake, menene matakin karatun shi, a wurin wane malami ya yi karatu.
Karatun shi. Ya yi karatu. Wannan haka yake.
Kin gane, su duka wannan gwamnati sai tana da wannan bayanan, sannan za ta ba wa alaramma dama ya ci gaba da karatu if it's an existing school.
Koyarwa.
In kuma sabon malami ne ya shigo, shi ma sai ya going through wannan simple process din, saboda kan mutane na alarammomi su gani su ce ba so a tsaurara. So but we know it's a simple process, amma kuma zai taimaki gwamnati, zai taimaki al'umma, su ma alarammomin zai taimake su.
To, Malam Khalifa, yau ka zuzzuba mana ilimi.
Sosai, ba kaɗan ba.
To, alhamdulillah.
Wace shawara za ka ba wa su tsangayin nan, su iyayen nan, da kuma gwamnati da private organizations ko kuma non-governmental, international non-governmental organizations? Wani steps, wani shawara za ka ba su don ganin wannan reform ɗin da ake so a yi achieving an yi achieving ɗin shi?
To, alhamdulillah, gaskiya kamar yadda nakan yawan faɗa duk lokacin da na sami irin wannan damar, cewar duk wanda ya je yaƙi sarki ya taya. Duk waɗannan abubuwan da muke yi, gwamnati muke tayawa, haƙƙinta ne. So gwamnati zan fara da ita, cewar a yi ƙoƙari, wato gwamnati ta buɗe zuciyarta ta kuma kalli wannan al'amari holistically, not just interventions lokacin da aka ga dama ko a kai musu buhun shinkafa ko wani abu. A tsaya a kalli reform, a regulating abin nan yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Ni ina da yaƙini cewar alarammomi da yawa yanzu sun gane cewar akwai buƙatar a kawo gyara mai inganci da ɗorewa a wannan tsarin, kuma za su ba da haɗin kai. Za su fo gwamnati a gurguje. Su kuma alarammomi kullum ana tare. Abin da muke jan hankali shine su ma a buɗe zuciya, a kyautata zato, a kyautata zato duk lokacin da gwamnati ta zo da wani abu ko NGO suka zo da wani abu, a kyautata zato, sannan kuma a karɓi abin daidai gwargwado. In an ga wani abu na kamar shakka a ciki, a iya jan hankali, amma dai kuma in ba a gani ba, a kyautata zato domin a taimaki yaran nan. Daga ƙarshe, su mutanen gari da kuma philanthropist da sauran masu hannu da shuni, kamar yadda kullum muka saba faɗa, a harkar gyaran tsangaya ba wai kawai sayan koko da ƙosai ko ana ba su ɗan wani petty taimako ba ne ba. A nemi hukuma a ji me za a iya yi. Muna da manyan masu kuɗi a ƙasar nan, wasu ma 'yan jihar Kano ne. A nemi hukuma a ji wane shiri take da shi na tsangaya domin su zuba dukiya a ciki mai ƙarfi domin a kamo bakin zaren abin nan. Instead of series of interventions, a samu reform da zai zama ya ɗore. Makarantunmu na Alƙur'ani su koma da matsayi da kima da martaba irin tasu ta da. Almajiranmu su zama wato sun daina bara, an daina barin su a wulakance, su zama ɗaliban ilimi masu tarbiyya, masu karatu, wanda kuma za su ba da gudunmawa wurin ci gaban al'umma baki ɗaya.
Oh, masha Allah, Malam Khalifa, mun gode.
Masha Allah.
To,
Allah ya saka da alkhairi.
Godiya dubu.
Amin.
Allah ya sa in muka daɗa gayyato ka za ka zo.
Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ida nufi.
Insha Allah.
Hafsisi, final words, amma ba na mutuwa ba.
Insha Allah.
A bana to bana gan shi yanzu ba.
Insha Allah.
In to a gurguje dai gaskiya.
Ki sallama da masu kallon mu.
To gaskiya tunda saboda lokaci ko. To masu kallo, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon. Muna miƙa godiya ta musamman ga Khalifa Ɗankade da ya zo daga ƙungiyar KDC Foundation domin buɗe mana ilimi akan wannan maudu'i namu na almajiranci reform. Kar ku manta, za ku iya kallon tsofaffin maudu'inmu akan YouTube channel ɗinmu ko kuma ku sauke manhajar Arewa 24 on demand. Sunana Fatima Tahir Abdullahi, sai mun haɗa wani makon insha Allah.